وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Yau muna safiya na Litinin 16 ga watan 11, watan Zulqa'da, shekara na 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 4 ga watan 5, shekara na 2026 miladiya. Wannan lokaci ne da muke yin karatu cikin takaddu kamar haka: al'azkar farko, sai kuma almawaris. Muna roƙon Allah ya sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu, ya ba mu ilimi mai amfani, ya buɗe mana ƙofofin rahamansa. Ya Allah, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya rabbal alamin. Allah, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka jiƙan mamatanmu, ka sanya Najeriya ta zamo amnan amana, sakha'an rakha'a, da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya wa manomanmu albarka cikin nomansu, ka tsare su, ka kare su, ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, ka ba mu damuna mai albarka, ka tsare mana matafiyanmu, ya rabbal alamin. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. الحمد لله. To, ci gaba da karatunmu a cikin littafin addu'a min alkitabi was sunna, al-azkar. Kafin fara karatu, muna yin addu'a ga mu'allima Aisha a bisa azurta ta da 'yan biyu da Allah ya yi. Muna roƙon Allah ya raya su, Allah ya musu albarka, Allah ya raya su akan musulunci, ya rabbal alamin. Ita kuma Allah ya ba ta lafiya, mai gidanta Allah ya ƙara masa sutura, ya biya masa buƙatunsa na alkhairi. Sauran waɗanda suke kan irin wannan hali na haihuwa, muna roƙon Allah ya sauƙaƙa musu, ya sauke su cikin aminci. Allahumma amin. To, addu'an da za mu tashi a kanta, addu'an ƙarshe, mun ji cewa daga cikin addu'o'i da aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, ko kuma ya karantar da al'ummarsa su rinƙa yi, akwai wannan addu'an: Ya Allah, lallai ina neman tsarinka daga mugun maƙwabci, da kuma matan da za ta sa ni furfura kafin lokacin furfura, da kuma yaron da zai zamo shugaba a kaina, da dukiyan da zai zamo ko za ta zamo azaba a gare ni. Ya Allah, ina neman tsarinka daga makirin aboki wanda zai bayyana soyayya a gare ni, amma a haƙiƙa maƙiyi ne, dubara da wayo yake. Idanunsa suna ganina, zuciyarsa tana gadina da kiwona. In ya ga kyakkyawa daga gare ni, sai ya birne ya ɓoye, idan ya ga mummuna kuma, sai ya je ya rinƙa yaɗawa a bayan idona. To, addu'a na gaba da za mu fara da ita a yau shine Allahumma la tukhzini yawmal qiyamah. Wannan ita ce addu'a. Allahumma la tukhzini yawmal qiyamah. Ya Allah, kada ka kunyata ni ranan alƙiyama. Shine ma'anar addu'a. Allahumma la tukhzini yawmal qiyamah. Ya Allah, kada ka kunyata ni ranar alƙiyama. Ya tabbata a hadisi akwai wani mutumi daga Bani Kinana ya ce, na yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekaran Fathu Makka.
An yi fathu Makka a shekara na 8 bayan hijira. Yace sai na ji manzon Allah yana wannan addu'an, yana cewa Allahumma la tukhzini yawmal qiyamah. Ya Allah, kada ka kunyata ni ranar gobe kiyama. Hakan nan ya zo a hadisin Ubada ɗan Samit, Allah ya ƙara yarda a gare shi da sauran sahabban Annabi baki ɗaya. Ubada ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u bi hadhihi al-kalimat kullama sallam. Manzo Allah ya kasance yana yin addu'a da waɗannan kalmomin duk sanda yayi sallama. Annabi sai ya ce Allahumma la tukhzini yawm al-qiyamah. Ya Allah, kada ka kunyata ni, ka tabar da ni, ka tozarta ni ranan gobe ƙiyama. Wala tukhzini yawmal ba's. Ya Allah, kada ka ƙi taimakona, ka tozarta ni, ka tabar da ni a ranan tsanani. Ana san da mutum ya shiga tsanani yana neman taimakon Allah. To Allah, kada ka kunyata ni, ka ƙi taimakona a yayin da aka shiga tsanani. Fa inna man tukhzihi yawmal ba's. Domin duk wanda ka tozarta shi a sanda aka shiga tsanani, sawa'un na duniya ko na lahira, musamman na lahira, faqad akhzaytahu, to hakika ya Allah ka yarbar da shi, ka tabar da shi, ka ƙi taimakon shi, ka kunyata shi. To muna roƙon Allah da sunayensa tsarkaka, muna cewa ya Allah, kada ka kunyata mu, ya Allah, kada ka tozarta mu, ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamanka, ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamanka, ka buɗe mana ƙofofin arzikinka, ka taimake mu ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ka taimake mu. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifinsa ranar gobe ƙiyama. Annabi Ibrahim zai ga mahaifin shi. Mun san cewa mahaifin Annabi Ibrahim ya mutu ba akan musulunci ba, kuma Annabi Ibrahim ya yi iya ƙoƙari wurin ganin ya musulunta, amma sai dai kalman halaka da kafirci ta rigaya a gare shi saboda wasu hikimomi da Allah ya sani. Annabi Ibrahim zai da baban shi ranar gobe kiyama, sai ya ce, sai Annabi Ibrahim ya ce, ya Rab, innaka wa'adtani alla tukhziyani yawma yub'athun. Lalle kai ka mun alƙawari ya Allah, ba za ka kunyata ni ba ranar alƙiyama, ran da za a tada mutane. Annabi Ibrahim ma'ana yana neman Allah ya bashi ceton mahaifinsa. Sai Allah ya ce da shi, inni haramtu aljannata 'ala alkafirin. Sai Allah ya ce lallai na haramta aljanna ga kafirai. Aljanna haramtatta ce ga duk wani kafiri. Haka ba za a ba Annabi Ibrahim ceton mahaifinsa ba. Hakan nan ya zo a wani hadisi daga Abu Huraira a wurin Bukhari da waninsa. Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifinsa Azar ranar gobe ƙiyama. A fuskan Azara akwai baƙi da ƙura, ƙatara wa ghabara. Ana mun san cewa kafirai ranar gobe ƙiyama fuskansu za ta tashi da yamutsi, ta canja kala, suna cikin tashin hankali. Allah ce wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara ko tarhaquha qatara, baƙi da ƙura da tashin hankali da yamutsi. Sai Ibrahim ya ce wa babansa, ya babana, ashe ba na ce maka kada ka saba mun ba? Ko ashe ba na ce maka kada ka saba mun ba? Annabi Ibrahim a cikin suratu Maryam Allah ya kissanta mana abin da ya faru da shi da mahaifinsa. Ya ji yawa mahaifinsa nasiha mai tsada da kalmomi masu kyawu. Ya kira shi kira na girmamawa, ko ya ce, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani 'asiya.
Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. A taƙaice dai Annabi Ibrahim ya ma mahaifinsa nasiha da kalmomi na girmama masu tsada. Amma mahaifinsa ya ce, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Ce yanzu zaka ƙi ka guji yi min da'a da bautawa gumaka na ya Ibrahim, yanzu kai ka kai mun wa'azi. Ce la illam tantahi la arjumannak, in har baka hannu ba ka daina wannan abin to zan jefe ka, zan tsine maka. Wahjurni maliya. Annabi Ibrahim ranar gobe kiyama in ya ga mahaifinsa sai ce, ya babana, ashe ba na ce kada ka sa'a ba? Eh, ba na ce ma ba. Sai baban ya ce, to fal yawma la a'sik, a yau dai ba zan saba maka ba. Eh, anan zan maka da'a. Sai Annabi Ibrahim sai ya ce, ya Rab, ya Allah, innaka wa'adtani alla tukhziyani yawma yub'athun. Lalle ka min alƙawari ba za ka kunyata ni ba ranar gobe kiyama. To ya Allah, wani kunyatawa ne ya wuce a ce ga mahaifina nan yayi nesa da rahamanka? Sai Allah ya ce, ya Ibrahim, lallai na haramta aljanna ga kafirai. Lallai duk wanda ya mutu akan kafirci to ba shi ba samun aljanna. Ko waye shi, ko ɗan annabi ne, ko ɗan manzo ne. Wannan daga cikin abubuwan da ya kamata kowa ya sani. Sharaɗin shiga aljanna shine musulunci. Amma duk wanda ya mutu akan kafirci babu shi ba aljanna. Daga nan sai a ce, ya Ibrahim, ma tahta rijlaik, sai a ce me ke ƙasan ƙafanka? Sai Annabi Ibrahim ya duba, fa idha huwa bidhikhin multatikhin, sai kawai sai ya ga wani dhikh. Dhikh wasu malamai suka ce shine namijin kura wanda yake da gashi da yawa, multatikh wanda yayi dama-dama gaba ɗaya jikin shi da jini ko da najasa, kashin dabba. Annabi Ibrahim zai ga an shafe mahaifinsa, an canja masa halitta, ya koma irin wannan kuran ko makamancin haka. Fa yu'khadhu bi qawa'imihi, sai a kama ƙafafuwan baban. Qawa'im sune na dabba, sune kafan gaba da na baya, a kama su. Fa yulqa fi nar, sai a jefa shi cikin wuta. Da haka dai mu dage da addu'a, barakallahu fikum, da roƙon Allah, ya Allah kada ka kunyata mu ranar gobe kiyama. Allah muna roƙonka sutura duniya da lahira. Allah mun zalunci kawunan mu zalunci mai yawa. Allah muna roƙonka ka gafarta mana, ka yi mana rahma, ka tsare mana imaninmu, ka lulluɓe mu da alkhairanka, ka haɗa fuskokinmu a gidan Aljannatul Firdaus. Lallai aikinmu kaɗan ne, ko? Amma falalan Allah tana da girma, rahmar Allah babba ce. Shi sa duk sanda muka yi kuka saboda ƙarancin aiki da ƙarancin guziri, to sai mu yi farin ciki, mu yi dariya da murna saboda kasancewanmu cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda sanin mu cewa rahamar Allah yalwatatta ce, saboda sanin mu cewa Allah ya halicce mu ne fa ba wai don yana da buƙatan wani abu namu ba. Ya wadata cikakkiyar wadata daga bautanmu, daga ibadanmu, ya wadata daga ya azabtar da mu. To wannan sai ya sa mana rai. Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Addu'a ta biyu a gurguje, Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Ya Allah, lallai ni ina roƙonka al-mu'afat, Waraka da kariya da lafiya a duniya da lahira. Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Ya Allah, lallai ni ina roƙonka al-mu'afat. Ma'anan mu'afat shine waraka da kuɓuta da lafiya da tsira a duniya da lahira. Lallai wannan addu'an addu'a ce mai girman gaske. Ya tabbata hadisi daga Mu'adh ɗan Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min da'watin ahabbu ila Allah an yad'u biha 'abdun. Annabi ya ce babu wata addu'a da tafi soyuwa a wurin Allah bawa ya roki Allah da ita, min an yaqul, sama da ya ce, Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah aw al-afiyata fi dunya wal akhirah. Ya Allah, lallai ina roƙonka waraka da lafiya da tsira da kuɓuta duniya da lahira. Haka wannan addu'an addu'a ce mai girman gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata addu'a da tafi soyuwa a wurin Allah bawa ya roƙi Allah da ita irin ya roƙi Allah al-mu'afat fi dunya wal akhirah. Wannan addu'a ta haɗa duk wani alkhairi na duniya da lahira. Mutum ya samu kuɓuta, ya samu tsira, ya samu waraka duniya da lahira, duniyan shi da lahiransa. Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Ya Allah, lallai ina roƙonka al-mu'afat, al-mu'afat fi dunya wal akhirah. Haka makamancin irin wannan hadisin ya zo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya. Ya zo a athar daga Abi Bakr Siddiq, khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallama na farko. Wata rana ya hau kan mimbari ya yi khutuba, sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a wannan wurin nawa a shekaran farko. Daga nan sai Abubakar ya fashe da kuka, da ya tuna da manzon Allah ya fashe da kuka. Ya ƙara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan wannan gurin nawa, ya fashe da kuka. Can dai daga ƙarshe sai ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innan nasa lam yu'taw fi dunya khairan min al-yaqini wal mu'afati. Lalle mutane a nan duniya ba a taɓa ba su wata kyauta ba wacce tafi alkhairi sama da yaƙini ko imani tabbatacce wanda babu shakka a cikinsa, da kuma al-mu'afat, lafiya da kuɓuta da tsira da waraka daga duk wani bala'i da fitina. Fasaluhum Allah, ku roƙi Allah waɗannan abubuwan, ku roƙi Allah waɗannan abubuwa. Hakanan ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallallahu al'afiyata fi dunya wal akhirah, sallallahu al'afiyata fi dunya wal akhirah, sallallahu al'afiyata fi dunya wal akhirah. Sai da Annabi ya faɗi so uku. Annabi ya ce ku roƙi Allah afiya, waraka, lafiya, kariya Kuɓuta duniya da lahira. Annabi ce ku roki Allah afiya a duniya da lahira har sau uku. Annabi ce domin ɗan adam bai taɓa roƙon Allah da sama da waɗannan ba. Bawa ya samu afiya, ya samu waraka, Allah ya kare shi ta kowane fuska, ko ta kowane fuska. Haka mutum yana da tsananin buƙatuwa zuwa ga roƙon Allah al'afiya fi dunya wal akhirah, kamar yadda muka ji a wannan hadisin. Addu'a na gaba kuma na ƙarshe, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ya Allah, lallai ina neman tsarinka daga ilimi wanda yake la yanfa, baya amfanarwa, ilimin da bai da amfani. Wa amalin la yurfa, da aiki wanda ba a karɓansa, ba a ɗaga shi sama, inda mutum yayi a nan za a ban masa. Wa qalbin la yakhsha, da zuciya wanda la yakhsha'u, baya jin tsoron Allah. Wa'azi da ayoyin Allah ba su tasiri a zuciya, ta bushe ta ƙeƙeshe. Wa qawlin la yusma, da addu'a wanda ba a karɓanta, ana ba a jinta, ba a karɓanta, Allah bai karɓanta. To wannan addu'an kamar yadda muka ji ta ƙunshi neman tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. Abu na farko, ilimi wanda ba shi da amfani. Akwai ilimi wanda yake bai da amfani, ya zamo bala'i da masifa da shu'umci game shi, ya zamo tsani da matakala na halakan mai shi. Kullum mutum yana da tsananin buƙatuwa na ya rinƙa roƙon Allah ilimi mai amfani, kuma ya rinƙa neman tsarin Allah daga akasin ilimi mai amfani, ilimi mara amfani. Kuma duka waɗannan an samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana roƙon Allah ilimi mai amfani, yana neman tsarin Allah daga ilimi mara amfani. Yanzu a nan gurin kun ga Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Anan neman tsarin Allah ne daga ilimi wanda yake la yanfa, wanda yake baya amfanarwa, bai da amfani, ba zai amfanar da mai shi ba a nan duniya da lahira, ko kuma zai amfanar da shi ne kawai a nan duniya, amma ban da lahira. To da kai kuma roƙon Allah ilimi mai amfani. A nan neman tsarin Allah daga ilimi mara amfani, akwai kuma roƙon Allah ilimi mai amfani. Hadisi ya zo daga Ummu Salma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya yi sallama daga sallan asuba, Annabi na ce Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Allah ina roƙonka ilimi mai amfani. Kashe kenan ya kamata mu haɗa biyu. Roƙi Allah ilimi mai amfani, wanda a cikin shi kun ga akwai neman tsarin Allah daga ilimi mara amfani. Sannan ko mu nemi tsarin Allah daga ilimi mara amfani, wanda a cikin shi shi ma da kwai roƙon Allah ilimi mai amfani. Da wannan za mu gane cewa da kwai ilimi mai amfani, da kwai ilimi mara amfani. Kullum mu roƙi Allah ilimi mai amfani. Ilimi zai iya zamowa ilimi mai amfani ta fuskoki daban-daban, ta hanyar kasancewan shi a matsayin shi na ilimi, kamar ilimin Ƙur'ani, kamar ilimin shari'a, kamar ilimin addini. Kunga wannan ilimi ne mai amfani, amma kuma rashin amfani zai iya shigan shi, ba wai ta fuskan shi ilimin ba, a'a, ta fuskan mai neman ilimin, munin niyyansa da kuma mummunan ƙudurinsa, da ya kasance ya nemi wannan ilimin ne ba don Allah ba, ko? Ya nemi wannan ilimin ne ba don Allah ba. Ya nemi wannan ilimin ne don ya tara duniya. Ya nemi wannan ilimin ne don ya shiga layin malamai, don a dama da shi. Yanzu an ce da malamai ake damawa ho, shi ma a dama da shi, don ya kece raini, don ya yi suna. Kun ga wannan ilimin ba ilimin ba ne ke da matsala, amma mummunan niyyan shi za ta jawo ya zamo cikin halakakku, Taɓaɓɓu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nemi ilimi na daga ilimin da ake neman lahira da shi, shi kuma bai nemi ilimin ba sai don ya tara duniya, sai don ya samu tarikice da bola na duniya, Annabi ya ce bai zai shaƙi ƙamshin aljanna ba. Ƙamshin aljanna bai zai shaƙa ba. Kun ga asara ta ƙare ga mutumin da ya sha wahala ya nemi ilimi na lahira, ya nemi ilimi na addini, wanda su ake sare su fi kowa matsayi a ranar lahira a wurin Allah, su fi kowa daraja, amma kuma sai a same shi a can ƙasan ƙasan wuta. Kun ga an samu babban matsala. Shi sai ya kamata ga masu ilimi su sani cewa lallai abin da suke ɗauke da shi abu ne mai girma, abu ne mai tsada, abu ne mai daraja. Allah ya karrama su, to bai kamata su ƙasƙanta kansu ba. Su ne magadan annabawa, su ne magadan annabawa. In kana so ga su waye suka gaji annabawa, to ka zo ka kalli malamai da masu ilimi. Kada su ƙasƙanta kansu da abin da bai taka kara ya karya ba. Ya kamata su fi kowa juriya, su fi kowa haƙuri. Ya kamata su rufe idonsu daga wannan duniya. Tunanin sai sun hau mota iri kaza, ko sai sun gina gida iri kaza, ko sai sun sa kaya iri kaza, ko sai sun faɗaɗa a duniya iri kaza, wannan kada ya zamo tunaninsu. In Allah ya ba su saboda wata hikima na Allah, Allah ya jarraba su da hakan, to sai su kada su fitinu, su roƙi Allah, Allah ya kare su daga fitinan wannan abu. In tabbas duniya fitina ce, kayayyakin cinta fitina ce. Mutane da yawa duniya ta canja su, ba wanda aka sani shekarun baya ba kaɗan. Mutum ya ta addu'a yana roƙon Allah, Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ilimi amfani. Haka wani lokaci ilimi zai iya zamowa asalin shi ba ilimi ba ne wanda yake na lahira, ilimi ne na duniya asalinsa, amma kuma mutum zai iya neman lahira da shi, ko mutum zai iya samun aljanna da shi. Zai iya samun aljanna da shi. Ba dole ba ne sai ta hanyar ilimin lahira kaɗai mutum zai samu aljanna. A abin da yake wajibi ga mutum kan ilimin lahira shine ya san abin da zai tunkuɗe wa kanshi jahilci. An gane? Abin da ya shafi aqida, tauhidi, abin da ya shafi sallah, azumi da sauran mu'amalat, da sauran abubuwa da mutum ya cakuɗa da su in ɗan kasuwa ne da sauransu. To, amma wani lokaci mutum zai iya samun aljanna ta hanyar ilimin sana'a. Kamar mutumin da bayan ya san ilimin addininsa gwargwado, ya je ya faɗaɗa ilimin sana'a, kuma ya nemi ilimin, ya nemi lahiransa da shi, ya nemi ilimin ya yi ma addininsa aiki, ya nemi ilimin ya ba addininsa kariya. To kun ga wannan sai ya zamo ya nemi aljanna da ilimin me? Da ilimin duniya, saboda kyakkyawan niyyansa da kyakkyawan ƙudurinsa da manufansa. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ya Allah, ina neman tsarinka daga ilimi wanda yake ba shi da amfani, baya amfanarwa. Wa amalin la yurfa, da kuma aiki wanda ba a ɗaga shi sama. Mana aikin da Allah baya karɓa kenan, shine la yurfa, ay la yas'ad ila Allah. Aikin baya hawa sama ya tafi zuwa ga Allah. Ma'anar la yurfa ay la yuqbal, aikin da Allah baya karɓa. Ya imma saboda aikin babu ikhlasi a cikinsa, wa imma kuma saboda aikin bayan da annabi ya koyar ba. Domin da muna da sharuɗan karɓan aiki guda biyu ko? Na farko, ya zama mutum dan Allah yake. Dukkan aikin mutum, duk yawan aikin mutum, idan ba dan Allah yake ba to yayi asara. Haka abu na farko, dole aiki ya zamo dan Allah.
Na biyu, ya kasance ya dace da karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin abin da yake hana Allah ya karɓi aikin bawa, da kwai imma aikin ya zama ba ikhlasi cikinsa, wa imma kuma ya zamo bai dace da karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan da waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisi cewa Allah baya karɓan sallolinsu, Allah baya karɓan ayyukansu. Daga ciki da kwai gudajjen bawa, daga ciki da kwai matan da ta yi tutsu ko ga mijinta, ta ƙi masa ɗa'a da biyayya, ta ƙi masa ɗa'a da biyayya. Daga ciki da kwai mai jan tufafinsa saboda girman kai, daga ciki da kwai mai gorantawa da sauran irin wannan abu. Daga ciki da kwai sarki maƙaryaci, sarki maƙaryaci da sauransu. Haka mutum sai ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya nisanci waɗannan munanan siffofin marasa kyawu. Wa qalbin la yakhsha, da zuciya wanda yake la yakhsha, zuciyan da ba ta jin tsoron Allah. Malamai suka ce ma'anar la yakhsha, zuciyan da baya tasirantuwa da wa'azi ko da ayoyin Allah. Akwai zukatan da sun bushe, sun sanƙare, sun daskare, sun yi ƙarfi sama da ƙarfin dutse. Haka ayoyin Allah ba sa musu tasiri, ba sa musu tasiri. Misali, daga cikin ayoyin Allah na kusa-kusa wanda muka sani da kwai mutuwa. Mutuwa wa'azi ce ko? Mutuwa aya ce daga cikin ayoyin Allah. To lallai wajibi ne mutum mutuwa ta rinƙa ratsa shi. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa duk wanda mutuwa da Ƙur'ani ba su zai masa wa'azi ba, ko ba su ratsa shi ba, ba su fasa zuciyar shi ba, sun shiga sun yi tasiri, to wannan in za a rinƙa yin ruwan duwatsu daga sama bai zai wa'azanta ba. Mutuwa wa'azi ce. Duk sanda aka mutu ya kamata mutum ya wa'azantu, ya wa'azantu. Wani ɗan uwanmu ne, abokinmu ne, kaza ne namu, yanzu gashi babu shi. Mun masa wanka, mun masa sallah, yanzu ga mun kawo shi makabarta. Mutuwa wa'azi ce. Hakan nan Qur'ani. Ma'anan qalbin la yakhsha, zuciyan da ba ta jin tsoron Allah, zuciyan da ba ta tasirantuwa da wa'azi, ba ta tasirantuwa da ayoyin Allah, saboda ta bushe, ta yi ƙarfi, ta sanda. Sai wa ƙaulin la yusma, da kuma zance wanda ba a ji. Wasu ce ma'anan ƙaul a nan gurin addu'a da zikiri, addu'a da zikiri. Addu'an da Allah baya karɓanta shine la yusma, ai la yustajab, ba a karɓa, ba a karɓa. To Allah, ina neman tsarinka daga addu'a wacce ba a karɓanta, wacce take ba karɓaɓɓiya ba. Allah ka datar da mu. Za mu dakata a nan insha Allah, sai mu tashi a addu'a na gaba. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajazi wal kasal wal bukhli wal jubn, har zuwa ƙarshe. Abin da muka karanta dai daga Allah ne, Allah ka ba mu lada a kansa. Wanda muka kuskure daga gare ni, daga shaiɗan, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Muna neman tsarinka daga ilimi mara amfani. Za mu duba almawarith a gurguje. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ci gaba da karatunmu a cikin almawarith, abin da ya shafi ilimi na gado. Allah ka sauƙaƙa mana wannan ilimi mai girma, ka.
Buɗe ƙwaƙwalenmu domin fahimtansa. To yau za mu ji abubuwan da ke hana cin gado. Bayan mun ji sharuɗɗan cin gado, sa'annan mun ji sabubban cin gado, to yau za mu tashi daga abubuwan da ke hana cin gado. Akwai wasu abubuwa da su kuma suna hana cin gado, ko da an samu sababin cin gado, to idan aka samu ɗayan waɗannan abubuwan, to su kuma sai su hana cin gado. Malamai suna ce musu mawani'ul irth, abubuwan da ke hana cin gado. Abubuwan da ke hana cin gado guda uku ne su ma, wasu kan ƙara ya kai huɗu. Na farko shine bauta. Bauta na hana cin gado. Idan mutum bawa ne, to ba zai gaji ɗan uwansa ba, saboda asali shi bawa mallakin wani ne, da shi da duk abin da ya mallaka na mai gidan shi. To idan da misali za a ce zai ci gado, za a ɗauko dukiya a bashi, to ba shi aka ba, mai gidan aka ba. Tunda shi bawan da abin da ya mallaka duka na mai gidan shi. Haka bauta tana hana cin gado. Sai abu na biyu, akwai kisa. Duk wanda ya kashe wanda zai gada, shi ma bai zai gaje shi ba. Duk wanda ya gaggauto da abu kafin lokacinsa, to sai a yi masa uquba da haramta masa wannan abu. In mata ta kashe mijinta saboda gado, to sai a hana ta gado. In miji ya kashe matansa, in ɗa ya kashe mahaifinsa, in mahaifi ya kashe ɗansa, haka. Sai na ƙarshe na uku, saɓanin addini. Saɓanin addini shi ma yana hana cin gado. Kamar yadda Annabi ya ce, musulmi baya gadon kafiri, kuma kafiri shi ma baya gadon musulmi. Daga ba gado tsakanin musulmi da kafiri, ko tsakanin kafiri da musulmi. Daga wayannan su abubuwan da ke hana cin gado. Wanne ne na farko? Wanne ne na farko? Bauta. Tamam, bauta. Wanne ne na biyu? Kisa. Tamam. Wanne ne na ƙarshe? Saɓanin addini. Ko? Saɓanin addini. Su ne Imamun Rahabi ya waƙe su, ya ce wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi. Ɗayan dalilai guda uku suna hana cin mutum gado. Sai ce riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini. Riqqun ita ce bauta, wa qatlun da kisa, wa ikhtilafu din da saɓanin addini. Sai ce fafham falaysa shakku kal yaqin. Ka fahimta shakka ba daidai yake da yaqini ba. Akwai abubuwan suke hana cin gado. Wasu na ƙarawa da ridda kamar yadda za mu ji. Malam ya ce mawani'ul irthi hiya al-awsaf allati tujibu hirman al-warith min al-irth. Abubuwan da ke hana cin gado su ne siffofi da suke wajabta haramta alwarith mai cin gado min al-irthi daga gado. Haka mawani'ul irth su ne abubuwa ko siffofi da suke wajabta haramtawa mai cin gado daga ya ci gado. Wa hiya thalathatun, malam ya ce su uku ne. Awwalan, na farko, arriqu, bauta. Fa inna ar-raqiqa al-'abdu al-mamluk. Lallai ar-raqiq bawa wanda yake bawa ne wanda wani ya mallake shi, la yarithu ahadan min aqaribihi, ba zai gaji wani daga danginsa ba, ‘'yan uwansa. Li'annahu idha waritha shay'an akhadhahu sayyiduhu, Domin ki kaddara in ya gaje wani abu, to fa ba nashi ba ne, mai gidan shi zai zo ya wawushe, ya wawure, yayi gaba da shi. Wasayyidu ajnabiyyun an aqaribil abdi, shi kuma wannan shugaban ajnabi ne, ko ba makusanci ba ne ga dangin wannan bawa. Wa qad ishtahara qawlul fuqaha, malam ya ce magana malaman fiqh ya shahara, suna cewa al'abdu wa ma malakat yaduhu li sayyidihi. An gane, bawa da abin da hannunsa ya mallaka, to duka ba nashi ba ne, na shugaban shi. Shine al'abdu, bawa, wa ma malakat yaduhu, da abin da damansa ya mallaka, mana duk wasu kadarorin shi, duk abin da ya mallaka, li sayyidihi, na mai gidan shi, na mai gidan shi. Dan haka ashe kenan bawa da duk abin da ya mallaka na filaye, na gidaje, na ko menene, an gane, dukkaninsu na mai gidan shi ne, ba nashi ba. Fala yarithu idan, dan haka bawa ba zai yi gado ba, li alla yantaqila almal ila sayyid, dan kada wannan dukiyan ya koma zuwa hannun shugaban shi. To muna da nau'i na bayi daban-daban. Da kwai tsantsan bawa wanda bai da wani gauraye da wannan na ‘yantuwa, tsantsan bawa ne. Sannan muna da bawa wanda ake cewa mudabbar. Mudabbar. Bawa mudabbar shine bawan da mai gidan shi ya ce in ya rasu ya ‘yantu. An gane? A lokaci mai gida zai iya cewa bawansa, idan na rasu to kai ka ‘yantu a bayana, da na rasu ka ‘yantu. To kun ga irin wannan ya tabbata ana yi, kuma ba haramun ba ne, amma dai yana ɗan hatsarori, ko bai da hatsari? Ka ce ma wani in ka ‘yantu, in ka rasu ya ‘yantu. Kaga in ba a yi wasa ba sai ya ƙoƙarin ƙara saka dan ya ‘yantu ɗin. An sami irin wannan a lokacin Umar Ibn al-Khattab, aka samu wasu yara suna da wata tsohuwa, bayinta ne ta musu irin wannan, da suka taƙi mutuwa suka kashe ta. Umar radiyallahu anhu ya sa aka nemo su, suma aka kashe su. Akwai kuma bawan da ake cewa mukatab, wanda aka rubuta masa fansa. Shi kuma mai gidan shi ya ce ka je ka kawo kuɗi kaza ka ‘yantu. Ko shi ma wannan ya tabbata. Allah ce fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Ya tabbata a rubuta ma bawa fansa. Hadithin Barira, dukkanin mun san kissan ko. Barira, mutanen ta sun rubuta mata fansa akan za ta kawo uƙiya 9, kowace uƙiya dirhami 40. Duk shekara ta kawo uƙiya 1, a shekara 9 kenan za ta gama biya. Sai ta zo ta nemi taimakon Aisha radiyallahu anha. Aisha sai ta ce to ki je ki ce wa mutanen ki in sun yadda in ƙirga musu kuɗin gaba ɗaya lokaci ɗaya, uƙiya taran duka, amma walitakanki ya dawo hannuna zan yi. Sai ta je ta gaya wa mutanen. To Barira baiwa ce mai albarka, kowa yana son ta. Ko kusan mutum ya zama yana da hali mai kyau, yana da albarka, bai da ƙiuya, kowa na son shi. Za ku kowa na sai su ma masu ita suka ce gaskiya ba su yadda ba. Ita Aisha kawai dai in dai ta yadda ta biya kuɗi kawai, amma har yanzu su ne masu gidanta. To sai aka yi sa'a sanda ta dawo, Aisha tana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce to ga abin da suka ci. Annabi sai ce Aisha ki irga kuɗin ki ba su, ki sharɗan sa musu walitaka, ko domin walitaka na wanda ya yanta ne. Aisha ta irga kuɗin ta biya. Annabi ya tashi ya masahabbai bayani, ya ce me yasa wasu mutane za su rinka sa sharaɗin da bai cikin littafin Allah? Duk wani sharaɗin da bai cikin littafin Allah watsatse ne, ko da ya kai sharaɗi 1000 ko 100. Annabi ya ce walitaka na wanda ya yanta ne. Daga nan Barira sai ta dawo ƙarƙashin walitakan Aisha radiyallahu anha. Tana da wani miji, mijin na tsananin santa, ana ce Mughith. An yi auren bawa da baiwa. Ko? To a ka'ida na musulunci, idan ma'aurata suna zaune Miji bawa, mata ita ma baiwa. To sai mata ta ‘yantu, ko mijinta shi kuma bawa ne. To nan za a ba ta zaɓi. Da zarar mace ta ‘yantu, ko mijinta yana bawa, to za a ba ta zaɓi. Zaɓin rabuwa ko zaɓin ci gaba da zama da shi. To Mughith yana tsananin son matar shi. Yanzu ita kuma ta ‘yantu, shi kuma yana bawa. To sai fara jin tsoro. Ya fahimci lallai fa da akwai matsala. Sai fara neman yake cewa iso da ƙafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ga ta fara juya masa baya. Ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa baki. Annabi ya samu Barira, ya ce Barira ki koma gurin mijinki mana, Mughith. Ta Barira tana da ƙwaƙwalwan gaske, tana da basira. Ta ce ya manzo Allah, umarni ne ko ku sa baki ne? Kun ga lallai wannan ta da ƙwaƙwalwa ko? Sannan sai ce a'a, ba umarni ba ne, sa baki. Ta ce to ba za ta koma ba. Mana inda umarni ne bayan da za ta yi. Amma tunda sa baki ne ba za ta koma ta zauna da bawa ba. Mughith aka ce ya samu damuwa sosai, haka yake ta kuka. Yana binta, yana lallashinta, yana roƙonta, yana kuka. To kun san mutane dama wurin so mataki ba mataki ɗaya ba ne. Ba mataki ɗaya ba ne. Wani zai ga to kaza ne, to amma da kwai wanda subhanallah, an ce cikin magabata da kwai masu neman tsarin Allah daga jarabawa na so. Akwai wa'inda subhanallah suna da jarabawa na so sosai ta yanda ya wuce duk yanda mutum yake tunani. Mutum ya yi kuka, wani ya je asibiti, wani sai an ƙara mai ruwa, wani ya suma. An ce wani bawan Allah yana neman wata, ashe tarko aka ɗana mai, tarko mai kyau aka ɗana mai, shi bai san zira shi aka yi ta yi ba. Kawai sai ya ga kati saura sati 2 aure. Kawai sai zube ƙasa, wuf, ya faɗi. Ya faɗi, aka yi asibiti da shi. Yana farfaɗowa ya fara kiran sunanta, wacce, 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 wacce. Kawai kamar irin ya zautu ɗin nan. To da kwai irin wannan. Amma da kwai wanda zai ga to kaza da kaza da sauransu. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Tamam. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. Irin wannan shi ma babban abun lura ne. Kullum muna yin kira zuwa ga iyaye, lallai a cire bayanin auren dole cikin abubuwa. Wannan da Barira ta ce umarni ne ko sa baki. Kun ga Annabi ya bata wannan. Saboda so da yawa wani lokaci duk abin da mutum bai son shi ko kaza, in aka tilasta shi yayi, ba za fa a samu abin da ake, ba za a samu haƙƙin da ake nema ba a kai. In miji bai son matar shi, tabbas zai cutar da ita. An ce dole sai ya aure ta, ya mai iyayen shi da'a. Idan ba a yi wasa ba sai ya rinƙa cutar da ita, ba zai karrama ta, ba zai mutunta. Haka in mata ba ta son miji, aka ce dole sai an aura mata. To in ba a yi wasa ba, ba za ta yi masa da'a da biyayya, sai ya zamo an ɗaura ta kan hanyar halaka da sauransu. Kullum iyaye su rinƙa ba yara dama, a ce to ku je ku fahimci junanku, ko? Ku fahimci juna. In ka iya mallakan zuciyanta shikenan. Shikenan, tana son ka, tana kaza, kai ma kana son ta, to sai a taya ku da addu'a. Amma galiba ni in ba son nan yana haifar da matsaloli. Kuma ni ina ganin gangancin mijin da zai zauna da matar da ba ta son shi. Malam, ka je kai ta bacci har da munshari, ka aje matan da ba ta son ka. Ha komi zai iya faru. Komi zai iya faru. To lallai mutum ya hattara. Ko? Mutum ya hattara, Allah ka datar da. To da kwai bawa mukatab ko? To da kwai kuma bawa mu'allaq, wanda shi kuma aka rataye ‘yantuwan shi da wani abu. Akwai dai nau'i na bayi daban-daban. To sai malam ya ce wa sawa'un kana hadal abdu qinnan, duk ɗaya ne. Shin wannan bawan ƙinnan ne, ay abdan khalisan, tsantsan bawa ne wanda bai da wani gauraye na ‘yantuwa ko wani abu. Aw mudabbaran, ko bawan da aka yi masa tadbiri ne, mudabbar.
Wanda mai gidan shi ce in ya rasu ya ‘yantu. Wa huwa al-abdu alladhi yaqulu lahu sayyiduhu, shine wanda bawan da mai gidan shi ya ce masa anta hurrun dubra hayati, ko dubra mauti, afwan, anta hurrun dubra mauti, kai ‘yantacce ne bayan mutuwa na, ma'ana da na mutu ka ‘yantu. Aw mukataban, ko bawa ne wanda yake mukatab, wanda aka rubuta masa fansa. Wa huwa alladhi yukatibuhu as-sayyid, shine wanda mai gidan shi ya rubuta masa fansa ala mablaghin min al-mal, akan wani kaso na kuɗi, ya ce in ka kawo ka ‘yantu. Fa yaqulu lahu mathalan, sai ya ce masa misali, in addaita ilayya alfa dirhamin, in ka kawo min dirhami 1000, fa anta hurrun, to kai ɗa ne, na ‘yanta ka. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum, ko wanda suke neman a rubuta musu fansa daga bayinku da damanku ya mallaka, fakatibuhum, to ku rubuta musu fansan, in alimtum fihim khaira, idan kun san da kwai alkhairi tattare da su. Aw mu'allaqan, ko kuma bawa ne mu'allaq, mu'allaqan itquhu aw itqahu bi sifa, bawan da aka rataye ‘yantuwan shi da wata sifa. Misali, ka an yaqula lahu sayyid, kamar inda mai gidan shi ya ce, misali yana da mai gida, mai gidan ya ce, in waladat zawji gulaman dhakaran, ya ce idan matana, shi mai magana ke da ce, idan matana ta haifi ɗa namiji, fa anta hurrun, to kai ka ‘yantu. Wannan shine mu'allaqan itquhu bi sifa ko itqahu bi sifa, wanda aka rataye ‘yantuwar shi da wata sifa, inda mai gidan shi ce idan aka haifa mai ɗa namiji to ya ‘yantu. Mun ga haifa ɗa namiji shikenan, in mace ce kuma sai ta jira ya je ta addu'a ke. Wa hakaza kullu anwa'i riq, hakan nan duk wani nau'i na bauta, duk wani nau'i na bauta yana hana cin gado, min mawani al-ithar, daga abin da ke hana cin gado. Wa kama la yarithu ar-raqiq, kamar yanda bawa ba zai ci gado ba, kadhalika la yurath, hakan nan shi ma ba za a gaje shi ba, li'annahu la mala lahu, domin dan asali bai da dukiya, ko asali bai da dukiya. Ana kamar yanda shi bai zai gada ba, me zai hana shi cin gado? So duk abin da ya karɓa na wane ne? Na mai gidan shi. To hakan nan shi ma ba za a gaje shi ba, saboda me? Saboda ai duk abin da yake da shi na mai gidan shi. Yanzu misali, in mutum bawa ne da ya rasu, to ko shi karankin kanshi yanzu na magada ne. Shi karan kanshi na magada. Shi yasa bauta jarabawa ce babba. An gane? Bauta jarabawa ce babba, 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 babba. Shi yasa za mu ga ko ta fuskan aure, ko Musulunci ya yadda mutum ya auri baiwa, amma ba hakan ake so ba. Ba hakan ake so ba. Musulunci ya yadda mutum ya auri baiwa, amma ba hakan ake so. Sai in ba yanda zai. Abu na farko, sai in bai da kuɗin auren ƴa wacce ba baiwa ba, wanda bai da kuɗin da zai auri ƴa, ko ta yaya ne bai zai iya zuwa dai, ko a gungurawa ne a ce dai ya auri ƴa, bai da shi. Sannan na biyu, yana jin tsoron zina. To dole sai an samu sharuɗan nan, inda ya zama bai da daman da zai iya auren ƴa, hidima da sauransu. To ita kuma baiwa ba ta da tsada. Sannan na biyu, yana jin tsoron in bai aure baiwan ba zai yi zina. Amma in ba haka ba, bauta wani irin jarabawa ne babba. Jarabawa ne babba. Yanzu wane ne zai yadda ya auri baiwa? Ƴaƴan wannan baiwan fa ba nashi ba ne. Ƴaƴan mai baiwan ne. Idan ana ce alwaladu lil firash ko? Ƴaƴan ka aure mace, amma ƴaƴan da ta haifa ma, madadin su dawo ƴaƴanka, a ƴaƴan mai ita ne. Wanga ba mai yadda da wannan. Ba mai yadda da wannan. Sa'annan na biyu, matarka ce, Amma makullin sarrafa ta da juya ta ba a hannunka yake ba, yana hannun wancan mai gidan, mai ita, tunda baiwarsa ce. Abinda kawai shari'a bata ba shi dama ba shine kawai yayi mu'amalan aure da ita, ya kusance ta. Amma sa aiki, bautarwa, duk an ba shi dama. Tun safe in ya ce to da gari ya waye, can gurin shi aka je ta rinka mai noma, ta rinka mai aiki, kai fa bayan da za ka yi, tunda baiwar shi ce. Ko shakka babu wannan jarabawa ne babba. Kai ƙarshe ma yana dama ya saida ta, da ya saida ta kuma aure kun ga ya mutu kenan, an samu matsala. Haka bai bauta jarabawa ce babba. Haka kamar yanda bawa ba zai ci gado ba, to haka shi ma ba za a gaje shi ba. Haka shi ma ba za a gaje shi ba. Me yasa? Saboda bai da dukiya. Bai dukiya, da shi da komi nashi na mai gidan shi. Allah ka datar da mu. To za mu dakata a nan, sai mu tashi sharaɗi na biyu ko mani'i na biyu kenan, kisa. Na so a ce mun sa duka uku, amma lokaci bai zai ba mu dama ba. Mun riga mun ji su. Abubuwan da ke hana cin gado uku ne: bauta shine na farko, sai na biyu kisa, akan shi za mu tashi. Sai na uku saɓanin addini, saɓanin addini, saɓanin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi ba zai gaji kafiri ba, hakan nan kafiri ba zai gaji musulmi ba. Haka babu gado tsakanin musulmi da kafiri, babu gado. Haka ga waɗanda suke zuwa su auro waɗanda ba musulmai ba, ga daman da suke da dama su auri musulmai, ko? A ganin duk irin macen da mutum yake nema zai samu a musulma, ko? Zai samu a mata musulmai, duk irin wacce kake nema. Amma da waɗanda idonsu zai tsallake nan, su je su auro wacce ba musulma ba, Kirista. Kuma ba buƙata ba ce, musulunci ya halarta mutum zai iya auren wacce ba musulma ba ko, amma babi ne na darura. Akwai abubuwan da wasu har yanzu ba su gane fiƙihun da ke cikin shi ba. Da akwai darura da za ta iya sa mutum ya auri wacce ba musulma. Amma wani haka kawai ana zaune, zai je auro inyamura, zai je auro wata a wurin aiki ko a wurin ka. Akan sami irin wannan musamman ga sojoji. Sojoji sun fi yawan wannan. Manyan sojoji za ku ga suna da mata ba musulmi, ko manyan ƙasa da sauransu. To kuma sau da yawa hatsarin da ke cikin wannan shine, za ku ga shi wanda zai yi auren dama rabi da rabin addini ne da shi. Ita kuma la'alla zai je ya nemo 'yar coci zai nemo. Ko ba haka ba ne? Sai ga da wuya in bata ja shi ba. Na san irin wannan auren da aka yi da yawa. Ƙwarai da gaske. Da yawa dama ɗayan uku ne. Ko ta janye shi, ana ji ana gani ta janye shi, ta raba shi da addininsa, ko kuma ta janye 'ya'ya. Ana nan ana tafiya, ko kuma ta janye 'ya'ya. Ko kuma na uku, Allah ya kare, in ba a yi wasa ba ta kashe shi. Bayan ta gama sanin komai da sirri da wannan, ta kashe shi, ta gudu da komai, dama ba wanda ya santa, ba a san inda take ba, ta tsere. Subhanallah. Da haka mutum lallai ya kiyaye irin wannan. A ga mutum ya aure wacce ba musulma ba, ya san cewa babu gado tsakani, kamar yadda ya zo a hadisi. Hakan nan wanda ya kashe wanda zai gada. Ya zo a hadisi, Annabi ya ce babu komi daga dukiyan wanda aka kashe ga wanda ya kashe shi. Bai da komai. Malaman usul suna cewa, ko malaman, akwai ƙa'ida fiqhiyya da take cewa man ista'jala shay'an qabla awani uqiba bi hirmani. Wanda ya gaggauto da abu kafin lokacinsa, to uquban da za a yi masa sai a hana shi abu. Asali ɗa zai gaji mahaifinsa, amma in ya kashe mahaifin, to sai a masa uquba. Uquban shine a haramta masa gadon mahaifin. Allah ka datar da mu. To za mu dakata nan insha Allah. Da akwai tambayoyi da muke da su, a yi haƙuri. In Allah da ina fata daga gobe za mu fara Amsa tambayoyi bi'iznillah. Wa alaikum assalam. Amin. Hayyakillah mu'allima. Barakallahu fikum. Na'am. Eh. La, mu'allima Fatima, ma'ana mutumin da ya auri baiwa. Kin fahimta, mu'allima Fatima? Eh, mutum ne ya auri baiwa. To sai muka ce ‘'ya'yan da wannan baiwan ta haifa ba ‘'ya'yansa ba ne, ‘ya'yan mai baiwan ne. Haka yaran za su koma zuwa gare shi, shi kuma sai yanda ya yi da su, sai yanda ya yi da su. Yana da dama ya bautar da su, yana da dama ya bautar da su, yana da dama ya yi kasuwanci da su, ya saida su. Eh, mahaifiyar baiwa ce, baiwar shi ce, su ma yaran za su bi shi, za su bi mahaifiyar, su ma bayin mai uwarsu ce. Hausan ya fito? Haka su ma bayi ne, sai yanda ya yi da su. Na, sai yanda ya yi da su. Allah ka datar da. Barakallahu fi. To za mu dakata nan insha Allah. Mu dage da addu'a, da kai masu buƙatan addu'a. Ƙasarmu na buƙatan addu'ar mu. Wannan zaɓe da muke tunkara, subhanallah. Allah ka tsare mu daga sharrorin da ke cikinsa. Lallai da kwai sharrori da yawa. Muna neman tsarin Allah daga duk wani sharri da ke ciki. Allah ka ba mu aminci a ƙasarmu da ƙasashenmu na Afirka. Yankin Afirka muna ji abubuwan da ke faruwa. Ƙasar Mali ko? Abin ya munana sosai. To mu dage da addu'a. Wannan ƙungiyoyi da ga su nan kusan dai bodoji na ƙasashen nan da wasu yankuna ma na ƙasashe na wasu garuruwa duk an ƙwace, duk sun karɓa. Yanzu a nan Najeriya da kwai wasu ƙauyuka za ku ji an ce har yanzu suna hannun 'yan ta'addan nan, suna cin karensu ba babbaka. A wasu wuraren har karɓan zakka suke, zakka wannan suna karɓan haraji, suna fitowa suna shigowa kasuwa, an san su. Gashi nan a wasu yankuna. To haka duk wa'innan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Irin su Chadi, Burkina Faso, Mali, duk wa'innan duka. To mu dage da addu'a. Subhanallah, Allah ya tsare mu, ya tsare mana zuri'an mu, ya kare mu, ya kare mana imanin mu, ya ba mu aminci a ƙasar mu. Rabbana taqabbal minna. Na'am. Da kwai bawan Allah da ya rasu, subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah, mutuwa mai taɓa zuciya sosai. Ko wani matashi makarancin Ƙur'ani, subhanallah, limami ne ga wani masallaci, ɗalibin ilimi sosai. Subhanallah, ya samu shaida. Jiya sun haɗa sallah, shi ya limanci ma ina ji, tsakanin Maghrib da Isha. Bayan sun haɗa sallah sai ce zai kai saƙon waya. Subhanallah, ashe ajali ne ya kira shi, har wani abokin shi na ce mai a'a, ya bari zuwa gobe, ya ce a'a, ya yi alƙawari, bai so ya saɓa alƙawari. Ƙarshe dai babban mota ta taka kanshi, Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi shahadansa, Allah ya yafe masa. Lamarin mutuwa, subhanallah, da kwai tada hankali sosai. Abu ne wanda mutum bai san ta wace hanya ba ne. Hanyan ba ɗaya ba ne, ko? Inda hanyan ɗaya ne mutum zai iya cewa to bara ya guji hanya. Amma hanyan ba ɗaya ba ne. Wani ta hanyar rashin lafiya, wani lafiyan shi ƙalau ma, wani hatsari ne, wani kashe shi za a yi, wani kaza ne, wani kaza ne. Haka mutuwan dai ɗaya ne, amma hanyoyinta daban-daban. Allahu akbar. Sheikh Muktar ya ce da yin auren shi wata ɗaya kenan. Saura. La ilaha illallah. Mun ji. Saura wata ɗaya a yi auren shi. Saura wata ɗaya. Za a yi mai janaza ƙarfe 9. Haka mu sa shi addu'a. Sa shi addu'a. Allah ya gafarta masa. Allah ya yafe masa. Wancan satin haka aka ce da ko wani malami, Malam Albani, Malam Albani Kurmin Mashi, shi ma ya fito da 'ya'yan shi za su tsallaka bypass. Saboda gurin yana da hatsari. Shi yasa gwamnati lallai ya kamata, subhanallah, masu dama su yi ma gwamnati magana, a yi ma gwamnati magana. Ana samun matsaloli da yawa akan wannan bypass. Abin da kwai rashin kishi da biris da nuna halin ko in kula. A ce wannan bypass ɗin nawa yake, kusan shekaru nawa ana aiki kaman ba za a yi ba. Kusan kullum sai an rasa rayuka a wurin. A wannan satin da ya wuce shi ma an ce ya fito da 'ya'yan shi za su tsallaka shi dai wannan express ɗin bypass ɗin, tirela ta taka shi. Shi take ya mutu. Yaron ko shi ma daga baya ya rasu ko makamancin haka. To abin duk ya zamo wannan, matasa suka fusata suka ƙoƙƙona motoci suka yi wannan. Haka ya kamata gwamnati ta, yanzu ana ta damuwa da matsalan siyasan nan. Kowa ka rasa me kuka yi wa al'umma. Duk gashi nan. An kashe, an kashe, an kashe. Aikin da lokaci ƙasa da shekara ɗaya gaba ɗaya express ɗin za a iya shimfiɗa shi. Za a iya shimfiɗa shi. Amma an toshe can, an haƙa nan. Wannan fa hannu ɗaya ma kenan. An ma can kaza, an ma can kaza. In go-slow ya riƙe ku, sai ku daɗe a wurin nan. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu shugaba na gargari, Allah ka ba mu shugaba na ƙwarai, ya rabbal alamin. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, ya rabbal alamin, waɗanda damuwanmu shine damuwansu, abin da ke mana ciwo shine raɗaɗinsu, ya rabbal alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم. Na'am. To, haka ne, Ustaza Sumayya da kwai babban wansu bai da lafiya, yana asibiti, mu sa shi addu'a. Da kwai ummuna, mahaifiyarta, jaddan mu kenan. Na'am. Ya rasu? To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئة عفوا وغفرانا. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه يا رب العالمين. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahma, Allah ya yafe masa. Barakallahu fikum. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Na ganin sai mu samu mu ma Ustaza Sumayya ta'aziyya, ga masu namban ta sai su kira, sai mata ta'aziyya.
Barakallahu fiik.